Labari da ɗumi-ɗuminsa, juyin mulkin ƙasar Nijar. Shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya maida zazzafan martani a kan juyin mulkin da ake son yi a ƙasar Nijar, wanda a yanzu haka ƙasar ta Nijar ta kasance cikin ɗarɗar sakamakon yunƙurin juyin mulkin da ake shirin yi wa shugaban ƙasar tasu. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tura zazzafan martani. A gefe guda kuma mun kawo muku halin da ake ciki a gidan ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar bayan an kama 'yan Boko Haram ɗin nan guda huɗu da suka yi ƙoƙarin kai hari gidan nasa. Mun kawo muku rahoto na halin da ake ciki a gidan nasa a yau da kuma matakan da aka ɗauka. Ku biyo mu sannu a hankali domin jin cikakkun labaran guda biyu da muke ɗauke da su. Idan wannan shi ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. A yanzu haka dai a cikin ƙasar Nijar ana cikin zaman ɗarɗar sakamakon juyin mulki da ake ƙoƙarin yi a ƙasar. Shugaban ƙasar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya maida zazzafan martani a kan juyin mulkin na ƙasar Nijar da ake yunƙurin yi. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya tabbatar da cewa ƙungiyar Raya Tattalin Arziki ta Afirka ECOWAS ba za ta amince da wannan juyin mulkin da ake shirin yi ba. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana haka ne a wata sanarwa da hadiminsa D. Olusegun ya fitar a shafinsa na Twitter. Rahotannin da suka fito daga jamhuriyar Nijar a yau Laraba 26 ga watan Yuli sun nuna cewa an rufe fadar shugaban ƙasar Nijar ɗin da wasu ofisoshinsa. Da yake mai da martani kan batun, shugaban na ECOWAS Bola Tinubu ya ce ba za su lamunci sojoji su ƙwace mulkin ƙasar Nijar ba. Inda shugaba Tinubun ya fara magana kamar haka. Bayanan da ke fitowa daga ƙasar Nijar suna nuni da cewa wasu abubuwa marasa daɗi na faruwa a kewayen shugabancin ƙasar. Ya kamata ɗaukacin mutanen da ke jamhuriyar Nijar su sani cewa ECOWAS da duk wasu masu ƙaunar dimokuraɗiyya a duniya ba za su lamunce da duk wani abu da zai kawar da gwamnatin da aka zaɓa ba ta hanyar dimokuraɗiyya a ƙasar ta Nijar. Shugabannin ECOWAS ba za su amince da duk wani mataki da zai kawo cikas ga tafiyar da mulki a jamhuriyar Nijar ko wani yanki na yammacin nahiyar Afirka ba. Tinubu ya ƙara da cewa a yanzu sun zuba ido suna ganin duk abin da yake faruwa a ƙasar Nijar, kuma za su yi mai yiwuwa wajen tabbatar da dimokuraɗiyya ta zauna a ƙasar. Muna sa ido gami da lura da abubuwan da ke faruwa a ƙasar Nijar, kuma za mu yi duk abin da za mu yi don tabbatar da cewa dimokuraɗiyya ta kafu kuma ta samu gindin zama, kuma ta samu ci gaba a nahiyarmu. Ina tuntuɓar sauran shugabanni a nahiyarmu da su zo mu haɗu mu kare dimokuraɗiyyarmu bisa ƙa'idar tsarin mulkin ƙasa wanda kowa ya yarda da shi. Shugaban na Najeriya ya ƙara da cewa a matsayinsa na shugaban ECOWAS, Najeriya na tare da ƙasar Nijar, haka zalika tana tare da zaɓaɓɓiyar gwamnatin ƙasar Nijar, kuma shugabannin ƙasar Afirka ta Yamma za su jajirce wajen kare dimokuraɗiyya. Wannan shi ne cikakken jawabin da shugaban ƙasar na Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi a kan juyin mulkin da ake shirin yi a ƙasar ta Nijar. Hakika dai a yanzu lamarin juyin mulki ya zama ruwan dare, duba da yadda a ƙasar Sudan ma aka yi ta ba ta kashi ana ɗauki ba daɗi a kan batun juyin mulkin. Lamarin da ya jefa ɗalibai 'yan Najeriya da suke ƙasar Sudan ɗin a cikin wani mawuyacin hali da kuma wahala ta rayuwa tare da fargaba. Hakika a ƙasar Nijar ma yanzu haka an shiga cikin irin wannan yanayi mara daɗi wanda ba za mu so a ce hakan ta ci gaba da faruwa ba a koma ina ne a faɗin duniya. Ƙarshen wannan rahoton kenan, sai ku gyara zama domin jin rahoto na gaba, ta inda za ku ji halin da ake ciki a gidan Atiku Abubakar bayan kama 'yan Boko Haram guda huɗu da suka yi ƙoƙarin kai hari cikin gidan nasa. An ƙara girke jami'an tsaro a gidan mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da ke garin Yola. Wannan mataki ya biyo bayan cafke 'yan Boko Haram da ke ƙulle-ƙulle na kai hari gidan ɗan takarar shugaban ƙasa a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar. Mazauna yankin gidan nasa sun ci gaba da harkokinsu ba tare da wata fargaba ko tsoro ba. Jaridar Daily Trust ta rahoto cewa a ranar Lahadin da ta gabata ne 'yan sanda suka kama wasu mutane huɗu da ake zargin suna ƙoƙarin kai hari gidan ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da ke cikin garin Yola cikin jihar Adamawa ta Najeriya. Yayin da wakilin jaridar Daily Trust ya isa unguwar a ranar Talata, ya tarar da mutane suna harkokinsu na yau da kullum babu tsoro ko fargaba a tare da su. Duk da barazanar kai hari gidan Atiku da ake zargin Boko Haram na shiryawa, mutanen da ke rayuwa a unguwar sun buɗe shagunansu a lungu da saƙo suna harkokinsu cikin nutsuwa da annashuwa ba tare da nuna wata damuwa ba.
Wani mazaunin unguwar ta Dogiri a Yola, Sani Umar, ya ce matarsa ta shiga tashin hankali bayan samun wannan labarin na cafke mayaƙan Boko Haram ɗin da ke ƙoƙarin kawo hari cikin unguwar tasu. Lamarin ya ɗaga hankalinta sosai kuma ya sa ta a cikin tashin hankali da damuwa. Sai dai a cewarsa, wani maƙocinsa ya kwantar mata da hankali da cewa Boko Haram ta mutu kuma ba za ta iya kai hari Maiduguri ba, balantana kuma Yola. Jaridar Guardian ce ta kawo rahoton. Ya ce mazauna yankin ba su ji ƙarar harbe-harbe ba ko kuma wani abu da zai sanya tsoro a cikin zukatan mutane. Yana mai cewa bayan sa'o'i da dama ne lamarin ya fasu. Wata majiya mai ƙarfi ta jami'an tsaro ta ce wanda ake zargin da aka kama a gidan ya yi irin abin da 'yan Boko Haram ɗin suka saba yi. Majiyar ta ce ya kasance mai ƙarfin hali da taurin kai yayin amsa tambayoyi. Haka zalika da kuma rashin tsoro irin yadda 'yan Boko Haram ɗin suke a duk sanda aka kama su. Babbar majiya mai ƙarfi ta jami'an tsaro ita ta tabbatar da wannan lamarin. Waɗannan 'yan Boko Haram ɗin da ya tuni an cafke su, sun shiga hannu, an mika su hannun sojoji domin a zartar musu da hukunci akan irin laifin da suka aikata tare da ci gaba da bincike a kansu. A labarinmu na baya mun kawo muku rahoton yadda ɗaya daga cikin 'yan Boko Haram ɗin ya yi bayani gami da bayyana guraren da suke son kawo hari masu muhimmanci a jihar ta Adamawa, ko kuma mu ce a cikin garin Yola. A halin da ake ciki dai, mutane a wasu yankuna da dama sun ma fara mantawa da Boko Haram saboda zaman lafiya da aka samu a sassa daban-daban da suke fama da irin waɗannan matsaloli na 'yan Boko Haram ɗin, musamman a yankin Borno da ke jihar Maiduguri. Wasu mutanen da yawa sun fara komawa garuruwansu ma saboda samun kwanciyar hankali da kuma raguwar 'yan Boko Haram ɗin sosai a yankunan da suke da matsalar tashin hankalin. Wannan dalilin ne ya sanya mata da maza, yara da manya da tsofaffi wanda suka yi gudun hijira zuwa wasu garuruwan suka rinƙa dawowa gurarensu wanda suka gudu suka bari saboda fitinar 'yan Boko Haram ɗin a wancan lokacin. Hakika zuwan sabon gwamnan su Babagana Umara Zulum ya ƙara taimakawa ƙwarai matuƙa da gaske wajen daƙile harin 'yan Boko Haram ɗin. Wanda yana hawa kan mulki ya fara ƙoƙari ba dare ba rana yana shiga lungu da saƙo don ganin cewar ya tabbatar da samun zaman lafiya tare da yaƙar 'yan Boko Haram ɗin da kuma ƙoƙarin daƙile su kwata-kwata ma. Jihar Adamawa ma ta fuskanci irin waɗannan matsaloli na 'yan Boko Haram, inda wasu yankuna da yawa suka yi ta fama da hare-haren 'yan Boko Haram ɗin ba dare babu rana. Su ma a wannan lokacin mutane da yawa sun yi hijira daga mazauninsu sun koma wasu garuruwan saboda yadda miyagun mayaƙan Boko Haram ɗin suka takura musu da kawo hare-hare da kuma kashe musu mutane, har ma da dasa bama-bamai. To a ƙarshe dai abin da za mu ce shine Allah ya ƙara kiyaye mu ya kuma ƙara tsare mu daga sharrin dukkan wasu masu cutarwa, ya kuma zaunar mana da ƙasar mu lafiya baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta tashar Gaskiya 24 tasha ce da take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.